An sake naɗa sabbin sarakuna a jihar Kano bayan da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta rushe tsofaffin masarautu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kafa a zamanin gwamnatinsa. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa sababbin sarakuna a Gaya da Rano da kuma Ƙaraye. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabbin sarakunan ne masu daraja ta biyu a jihar ta Kano. Waɗanda aka naɗa ɗin su ne Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya a matsayin sarkin Gaya, wanda kafin naɗinsa shine tsohon sarkin masarautar Gayan da aka rushe. Sai Alhaji Muhammad Maharaz Ƙaraye a matsayin sarkin Ƙaraye, wanda kafin naɗinsa shine hakimin Rogo. Sai kuma Alhaji Muhammad Isa Umar a matsayin sarkin Rano, wanda kafin naɗinsa shine hakimin Bunkure. Wata sanarwa da kakakin gwamnan na jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce naɗin ya fara aiki ne nan take. Yayin da yake musu murna bisa naɗin, gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira a gare su su kasance masu kiyaye al'adu da zaman lafiya da haɗin kan jama'ar su. A ranar Talata ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan sabuwar dokar masarautun Kano, wacce ta ƙirƙiri masarautun Gaya da Rano da Ƙaraye masu daraja ta biyu. Gwamnan ya sanya hannu kan sabuwar dokar ne 'yan sa'o'i bayan majalisar dokokin jihar ta amince da sabuwar dokar masarautun a ranar Talata. Sabbin masarautun na jihar Kano za su ƙunshi wasu ƙananan hukumomi ne a ƙarƙashin su, sai dai yawan ƙasashen hakiman bai kai na tsofaffin masarautun da aka rushe ba. Sanarwar da Sanusi Bature ya fitar ta ce a yanzu masarautar Gaya za ta ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya da Ajingi da Albasu ne kawai. Rano za ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Kibiya da Bunkure ne kawai, yayin da Ƙaraye za ta ƙunshi ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo kawai. Naɗa sabbin sarakunan na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da turka-turka kan dokar da gwamnatin jihar ta sanya wa hannu ta rushe masarautu huɗu na Gaya da Rano da Ƙaraye da kuma Bichi, da sauke Sarki Aminu Ado Bayero da kuma mayar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. To kuma dai menene dai, al'umma suna ta tufa albarkacin bakin su, Allah kuma ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. A biyo a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabo da dumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.